Ina mu kowa fatan alkhairi. Barka da shigowa wannan channel ɗin mai albarka, wato AJYM Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka danna subscribing kamar yadda kake ganin shi a haka. Insha Allah a wannan video zan nuna maka yadda zaka yi amfani da YouTube a wayanka. In har kana amfani da in kana da waya kana amfani da YouTube, akwai abubuwa masu mahimmanci wanda ya kamata a ce ka sani. Ka biyo ni don ka sha kallo.
Na'am, assalamu alaikum. Yanzu ya kamata a ce mun yi registering da YouTube. Da YouTube ba su san da mu ba, amma yanzu abin da za mu fara yi, za mu so YouTube su san da mu. Abu na farko da za ka fara yi bayan ka shiga YouTube ɗinka, sai ka danna alamar mutum a gashi nan a sama gefen damanka, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai kai ka ga wani waje, zai kai ka nan wajen, zai kai ka wannan shafin. Za ka ga an sa sign in, an sa kuma settings da sauransu. Sai ka shiga sign in ɗin nan, wannan wajen, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, ka sa alamar plus ɗin nan. Bayan ka danna shi, sai ka zo nan ƙasa, gashi nan za ka ga an sa sign in, shi ma ka danna shi. Sai ka ɗan jira na mintuna kaɗan. Bayan ka danna shi, idan kana da email, sai ka sa email ɗinka a nan kawai. Idan kuma baka da shi, dole sai ka yi sabon email. Video na nan a sama, in ka duba za ka gani mun sa akwai bidiyon da muka yi yadda ake buɗe email. Ba sai ka je cafe ba ko ka je wajen masu kwamfuta, a'a, kai ma za ka iya buɗe email ɗinka da kanka. Idan baka kalla ba, ka kalla bidiyon nan, mun yi shi, yana nan a sama, za mu sa, za ka gan shi. Yanzu za mu sa email ɗinmu a nan wajen. Bayan ka sa email ɗinka, sai ka sa password ɗin email ɗin, password ɗinka kenan. Idan kuma ka manta da password ɗin na email ɗin wanda ka buɗe email da shi, sai ka sa forgot email, za su kai ka inda za ka gyara. Bayan ka sa password ɗinka, sai ka sa next a nan gefen. Bayan ka sa next, sai ka sa I agree nan wajen, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka ɗan jira na wani lokaci, sun ce just a second, sai ka ɗan jira na wani lokaci. Kana jira na wani lokaci, shikenan, account ɗinka gashi nan yanzu ya zama ka yi registering da YouTube. Yanzu YouTube sun san da kai, shikenan, ka zauna lafiya, baka da wani matsala, zaka iya yin duk abin da kake so ba tare da wani matsala ba. Kakka damu da wannan abin da ka gani a nan farko. Wannan nawa saboda ni ina da guda biyu ne, shi yasa zaka ga wannan abin a farko ya fito. Amma yanzu kaga idan ka bi yanda muka bi, to insha Allahu kai ma zaka iya buɗe YouTube, za su san da kai, za a san da zamanka, komai zaka iya yi. Yanzu bayan YouTube sun san da kai, zaka ga gashi nan, ga sunanka nan ya fito a nan sama ɗan gefen hannun damanka. To yanzu misali za mu shiga bidiyo, zan nuna maka abubuwa masu mahimmanci wanda ya kamata a ce duk mai amfani da YouTube ya san su. Yanzu misali mun shiga wannan bidiyo ɗin.
Wannan
bidiyo yadda za ka kare WhatsApp ɗinka daga hannun hackers. To ku daure, duk wanda ya san bai kare WhatsApp ɗin shi daga hannun hackers ba, ya daure ya kalla wannan bidiyo ɗin. Zan sa shi a description. Abubuwan da ya kamata a ce ka sani a yanzu, ga wannan subscribe ɗin. To ka daure ka danna subscribe ɗin yanzun nan. Bayan ka danna subscribe, zaka ga wani alaman ƙararrawa ya fito a gefe, shi ma ka danna shi, sai ka danna all. Kana dannawa ka gama da wannan gefen. Sai kuma ka danna akwai like, saboda ka ji daɗin bidiyo ka danna like ɗin nan. Amfanin wannan subscribe ɗin shine duk lokacin da mutumin da kake kallon bidiyon shi ya sa wani bidiyo, YouTube za su baka alama gashi an sa sabon bidiyo, sai ka daure ka kalla. Kuma ƙila yanzu misali kamar nawa, yanzu in ka danna mun subscribe, duk lokacin da na sa bidiyo, YouTube za su baka alama gashi nan na sa bidiyo, sai ka daure ka kalla. Musamman videos da zan kawo yadda zaka kare Facebook ɗinka, yadda zaka iya abubuwa kala kala, yadda zaka haɗa kati, yadda zaka haɗa menene, duk yana nan za mu kawo shi insha Allah. To idan baka danna subscribe ɗin nan ba, za ka taɓa sani da su ba. Bayan ka danna subscribe ɗin nan, kuma sai ka danna like ɗin nan, wannan like ɗin sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka za ka ga an sa nan, sai ka danna nan gefen wannan ƙaramin abin da kake gani, ka danna shi. To.
To a nan ne duk wanda ya sa bidiyo yake tattara bayanai wanda ya kamata a ce duk mai kallon YouTube ya san da su, ya karanta bayanan nan, saboda a wannan bayanan ƙila zai sa shi wanda ya sa bidiyo ƙila ya sa wasu fa'idoji wanda baka san da su ba. Saboda ni kamar misali yanzu duk bidiyon da na sa nakan yi rubutu a kai, nakan yi rubutu masu yawa wanda ya kamata a ce duk mai kallon YouTube. Wata zubin zan sa Facebook account, zan sa Facebook, WhatsApp, Facebook group ɗin mu, zan sa WhatsApp group ɗin na, wata zubin ma zan sa number na. To duk ya kamata a ce ka karanta shi tun daga farko har ƙarshe saboda ka a barka a baya. Akwai abubuwa masu muhimmanci wata zubin ana sawa. To bayan ka gama karantawa, shi ake kira a turanci shi ake kira description. Bayan ka gama karanta shi kuma, daga cikin amfanin shi ne misali yanzu mun haɗa kati misali, to zan application ɗin da za ka yi amfani da shi, abin da za ka yi amfani, kayan aikin da za ka yi amfani da shi, duk za mu sa shi a wannan wajen, a nan wajen da na nuna maka, duk za mu sa shi a nan wajen. To kaga idan baka karanta ba za ka taɓa sani ba. To ku daure ku dinga karantawa saboda akwai abubuwa masu muhimmanci a wajen. Bayan ka danna shi ka gama karantawa, ka koma baya, to akwai nan wajen za ka ga an sa comment, gashi nan. To duk lokacin da muka sa bidiyo ka daure shi ma ka yi comment, gashi nan. Sai ka danna wajen da ka ga na danna ɗin nan, sai ka sa misali yanzu ka sa, zan sa masha Allah. Misali idan na ji daɗin bidiyo zan sa masha Allah. Ko idan kuma kana da wani tambaya, misali kana son wanda ya sa bidiyo, kana son ka mai wani tambaya, ka ce dan Allah ka taimaka mana ka yi mana bidiyo akan kaza saboda ina buƙatan shi, ko kuma kana son wani abu wanda ya shafe ka, sai ka mishi magana ta wajen nan. Za ku kuma idan ya gani zai baka amsa. In zai iya zai ce zai iya, idan ba zai iya ba zai ce to ka yi haƙuri dai, a hankali a hankali za mu san yadda za a yi. To shi yasa wannan wajen yana da amfani, yadda za ka yi musharaka, yadda za ka yi magana da shi wanda ya sa bidiyo duk inda yake, duk inda yake a faɗin duniya za ku iya yin magana ta wajen nan. To ku dinga yin magana ta wajen nan. To ko da a ce baka da tambaya ba, abin da za ka yi ka danna ka sa masha Allah ya isa. Yanzu duk abin da muka yi ya kamata a ce kuna yi ne kuma ga bidiyon nan da nake yin nawa, duk ya kamata a ce kun yi shi. Yanzu za mu sa masha Allah, gashi nan mun sa. Bayan ka sa masha Allah sai ka danna wajen nan alaman wannan abin, wato a tura kenan, za a tura. Yanzu gashi nan suna tura mun. Yanzu gashi nan shi kenan, kun ga yanzu an tura mun. Kun ga duk wannan comment, wannan maganganun da mutane suka yi ne. Wani ya ce nice, wani ya ce so nice, wani ya ce thanks. Duk wannan maganganun ne gashi nan kala kala. To bayan ka gama, kai ni ma ga nawa nan ya fito wanda na sa masha Allah. Bayan na gama sai ka danna alaman cancel ɗin nan gashi nan a gefe, ka danna shi. Bayan ka danna shi, abu na gaba wanda ya kamata a ce ka sani shine ka sa share. Wannan share ɗin da ka ga na yi, idan ka danna share ɗin nan to za ka tura wa jama'anka ne, kuma ana son ka tura wa jama'anka saboda kowa ya amfana. Idan kana son ka tura ne ga message ɗinka ko kuma Twitter ga sunan, ko Facebook, ko kuma kana son ka yi copy ɗin shi ne link ɗin, saboda kana zuwa ka ta tura, ka ta pasting kana tura wa jama'a, ko kuma kana son ka tura ma wani ga email ɗin shi ne, ga sunan da yawa za ka gan su har WhatsApp ɗinka. Kaga yanzu misali kana danna WhatsApp zai kai ka wajen WhatsApp sai ka tura. Kaga yanzu mun zo wajen email ne kenan, za mu tura ma wani, to amma ba email za mu tura ba. Yanzu kai ma sai ka danna. Yanzu kuma ya kamata a ce kun danna bidiyon kun tura wa jama'a na WhatsApp ɗinku, sai ku danna WhatsApp ɗin nan, duk zai kai ku WhatsApp, sai ka ta turawa cikin groups da kuma duk group ɗin da kake ka tura, da Facebook group da kake duk ka tura saboda kowa ya amfana. Kuma ka tabbatar ka ce wa mutane su taimaka su yi like, su yi subscribing kamar yadda ka ga mun yi. To bayan ka yi subscribing za ka iya danna wajen nan inda kaga an sa sunan mutumin gashi nan, ka danna shi idan kana son kalla wasu videos ɗin nashi, abubuwan da ya sassa. To a nan sai mu danna shi. Misali mun danna shi, misali mun, a'a, misali mun danna, kun ga yanzu gashi nan an sa wasu abubuwa ga sunan masu yawa a wajen nan. To idan misali kana son kalla wani bidiyon nashi sai ka danna wajen nan, ka sa videos, ka shiga wajen nan. Kana dannawa za ka ga bidiyon shi birjik ga sunan da yawa kala kala, kashi kashi, tun daga farko sai ka ta dubawa, ka ta dubawa. Duk wanda kake son ka kalla sai ka danna shi. Ba maganan wai za a ƙara maka da data ba ne, a'a, kar ka damu da wani data.
In dai kana neman ilimi, dole sai ka taɓa wani abu daga dukiyan saboda ka samu ilimin nan. Idan ka samu, shi kenan, falillahi alhamd. To yanzu kun ga abubuwan shi nan, gashi nan, ga sunan videos kala kala, sai ka shiga wanda kake so. Idan kuma kana son ka shiga ta nan ne, shi ma za ka iya dannawa. Ga wani waje nan shi ma channel. Idan kuma kana son ka san mutumin, ka san tarihin shi ne misali, ko kuma ka san abubuwan shi, to shi ma a nan za ka shiga, za ka ga abubuwan shi. Kun ga nan saboda Turanci ne na yi. Gashi nan, "Hello everyone, my name is Abdul Jalil Yusuf Muhammad." Gashi nan, "I'm a YouTuber, I create my YouTube channel for the past 8 months." Gashi nan duk bayanan shi ne a wannan, za ka iya karantawa. Idan da Hausa ne ka karanta, inda Turanci ne ka karanta, ya danganta. To wannan shine abubuwan da ya kamata a ce masu mahimmanci wanda ya kamata a ce ka sani ga duk mai amfani da YouTube. To a yanzu ya kamata a ce duk wanda ya kalla bidiyon ne ya daure ya danna subscribe ɗin nan. Abu na ƙarshe wanda ya kamata a ce na nuna muku shine wannan download ɗin. Idan misali kana son ka yi downloading ɗin bidiyon, ka ji daɗin bidiyon, kana son ka ƙara kallon shi, ƙila idan ka koma gida ko kuma ka je ɗaki ka ƙara kallo, za ka iya danna download ɗin nan. Idan ka danna download ɗin nan kuma bai da matsala, ba zai shiga wayanka ba, ballantana ka ce ya cika maka waya. Sai tsaya a YouTube ɗin ne, wayanka ba zai taɓa cika ba, zai tsaya a YouTube. Kun ga fa'idan shi kenan. To sai ka danna download ɗin. Bayan ka danna shi kenan, za ka ga yayi downloading. Idan kuma kana son ka yi saving ne, sai ka sa shi ma saving. To wannan abubuwan su ya kamata a ce duk mai kallon YouTube ya kamata a ce ya san da su. Sai ku ta dubawa, ku ta duba videos ga sunan. A nan ƙasa kuma za ka ga an sa abubuwa wajen guda shida shi ma, ko in ce guda biyar. Ga sunan za ka ga an sa home, nan shine farkon pejin nan home, ga kuma explore. Su ma duk ga sunan, duk za ka ta kallo videos ne. Ga kuma subscribe, inda duk bidiyon da ka yi subscribing za ka gan shi a wajen nan ya fito. Kun ga kamar wannan Abdul Yusuf Muhammad da muka yi subscribing, ga shi nan bidiyon shi nan duk sun fito a nan, duk ga sunan gaba ɗaya sun fito. To misali idan ka yi subscribing kamar mutane 100, mutane 500, haka za ka ga duk videos a nan wajen. Ga kuma notification. To a nan ne ake ba da alama duk lokacin da na sa video, sabon video, in dai ka yi subscribing ɗin nan, duk lokacin da na sa a nan za ka ga notification ɗin, za ka ga YouTube sun baka alama. To wannan AJY Media ya sa video, ka daure ka kalla. To kun gan shi shine. Sai kuma library, shi ma gashi nan, zai ka danna duk za ka gan su history, abin da ka kalla, wannan history ma'ana abin da ka kalla a baya su ne za ka gan su. Idan kuma ka yi downloading ɗin wasu videos ne, su ma idan ka danna nan wajen download ɗin nan inda ka ga na yi circle, shi ma zai nuna maka abubuwan da ka yi downloading. Ga kuma YouTube your videos, idan misali kana da channel, za mu koya muku yadda za ka kai ma za ka buɗe channel ɗinka har ka dinga sa videos idan kana buƙata. To shi kenan abin da ya kamata a ce ka sani masu muhimmanci. Idan kuma kana son ka yi searching, misali kana son ka yi searching ɗin sunan wani abu, sai ka shiga wajen nan. Kana shiga sai ka yi searching abin da kake buƙata, AJY Media. Kun gani, sai ka yi searching. Bayan ka yi searching ɗin shi, sai ka shiga, zai nuna maka ga sunan, ga AJY Media, wanne kake buƙata sai ka bincika duk abin da kake son ka search. To mun gode, wannan shine ƙarshen bidiyon. Insha Allah ya sa ya amfane ku. Ku daure ku tura wa jama'an ku, kuma ku daure ku yi subscribing duk lokacin da muka sa bidiyo, ku yi liking, kuma in kuna da tambaya ku yi comment, saboda ku ƙara encouraging ɗinmu, ku ƙara sa mu ƙara kawo abubuwa kala-kala. Mun gode. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, ina fatan kun gane wannan bidiyon sosai. To ku tabbata kun yi liking ga wannan bidiyon. Bayan kun yi liking, ku yi comment. Idan kana da wani tambaya duk ka yi a comment ɗin, za mu baka amsa insha Allah. Sannan ka tura wa abokananka, wato ka yi share ɗin shi ga groups ɗinka da abokananka da kuma 'yan uwa gaba ɗaya, saboda kowa ya zo ya amfana. Sannan kar ka manta ka yi subscribing kamar yadda kake gani a haka. Idan ka yi subscribing shikenan, sai ka danna alamar ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka sa bidiyo YouTube za su baka alama gashi mun sa sabon bidiyo, sai ka kalla. Wannan shine yadda ake amfani da YouTube, abubuwan da ya kamata a ce duk mai amfani da YouTube ya sani. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin, insha Allah za mu kawo muku abubuwa daban-daban, ma abubuwan ban mamaki insha Allah.
Abubuwan da zai taimake ka da wayanka ba tare da ka yi amfani da wani kwamfuta ba ko wani laptop, duk da wayanka insha Allah. In dai kana amfani da Android ne ko iPhone, duk zai maka aiki insha Allah. Mun gode, sai na gan ku wata rana.